To yanayi da ake samu a nan, malam sai ce ka tufatar da ita, ka ciyar da ita, wal ishratil jamila, da kyakkyawan mu'amala tsakaninka da matarka, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani: wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi mu'amala da matayanku da kyautatawa. Kana zaune sai ga wasu matan a waje suna burge ka, suna ɗaukan hankalinka saboda irin shigan da suka yi. Mataka in ta yi wannan shigan sai ta fi su kyau. Me ya kamata yanzu ka yi? Kayan ne kawai, ba wani abu ba ne. Siyo kayan ka gani, ki ce samu gani. In akwai wani abin da matarka ta rasa ta abin da zai ja hankalinka, yanzu an ci gaba, akwai magunguna wanda su ma 'yan iskan da suke yawa a titi kake ganin su wankan rana ɗaya. Eh, wankan rana ɗaya nake maka magana, wankan rana ɗaya dan ƙazamai ne. Wataƙila wallahi rabanta da wanka kila kwana 3, ranar ta fito ka ce wai ta burge ka, ka ganta ta cicciko, kai tsammanin wai haka Allah ya halicce ta, ta yi kyau, ta yi kaza, ta yi shafe-shafe, ta koma ta yi fes. Ita ma zuwa ta yi aka haɗo mata magunguna ta yi wannan fes saboda ta gyara kasuwanta. Da kai kuma ga kasuwan gidanka zai mutu, kana nema ka gyara kasuwa wasu. Kai ma sai ka je, tunda kana son haka, sai ka nemo maganin da zai dace da matarka, ka nemo ka ce ke ma ya amfani da shi. Idan har kana son fatan ta yi kyau ne, akwai magunguna da ke gyara fata, sai ka je ka siyo ka bata ya amfani da shi. Wani yana so ya ga matar shi tana da hips, akwai magungunan da ke ƙara hips, je ka siyo ka bata ta yi amfani da shi. Wani yana so ya ga matar shi tana da cikan ƙirji, akwai magungunan da in ta sha zai kawo mata cikan wa ƙirji, siyo ka bata. Saboda da abin da wayancan din suke kake gana haka, su ma haka suka yi, ɗaiɗaikun su ne wanda halittansu ne haka. Amma kana nan kana zo na ka ninke a waje dai, kana kallon mata sun burge ka, wanda kai ma fa hanyar da suka ba suka samu wannan abin, kai ma fa za ka iya ka samu matanka da shi. Kaya ne ta sa ya burge, siyo kai ko kayan ingozi ne ka siyo ta sa, ba komai. In dai a cikin gidanka ne ba komai. Da abin da zai ja hankalinka, ka san ya ja hankalinka, koma gida. Haka annabi ya faɗa, matarka tana da sama da abin da suke da shi. To in kuma ka yadda shedan ya buɗe maka wannan ƙofar ta yadda baka samu fiqhun da ya kamata ka gyara matsalar ba, to zai ja maka bala'in da in ƙofar ta buɗe ba zai rufe ba. Shine zai buɗe maka kofan fara neman mata alhali kana da aure. Da kuma ka fara, in mata 1000 za ka aura, sai ka ga cewa wannan matan dubun ba za su gamsar da kai ba, sai ka nemi wasu a waje. Kofa ce kawai shaidan yake buɗe, ba wani abu ba ta tsiya ba ce, ƙofar shaidan ne kawai. Sai haka ya kamata ba su riƙa dubawa. Sai yasa ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ka ciyar da ita. Akwai nau'in abincin da za a ga cewa yana gina jikin mace. Wani kila mata shi ba ta da kiba, kuma shi yana son mace mai kiba. To akwai nau'in abincin da kuma in ka siyo ka bata za ta yi kiba. Kagan ta samu kwanciyar hankali, sannan ka siyo nau'in abincin da in ta ci za ta yi kiba, kana ba ta lokaci guda za ga ta harkume. Duka wannan an samu sauƙinsa a zamani. To wannan shine matakin da ake yi. Shi yasa Allah ya ba mu daman auren mata nawa? Hudu. Dan ta aiwa ka auro na farko kaga cewa ta rasa wani abu, akwai wani abin da har yanzu baka samu ba, to an baka daman nemo na biyu. In ka nemo na biyu sai ga cewa to har yanzu dai na farko dai ka samu baka, to na biyu kana son fara, sai ka nemo fara. Na biyu ka samu fara, to amma har yanzu dai kana son mai ɗan ƙiba haka sosai, sai ka nemo na uku. A fahimta? Na uku kana son mace mai ɗan shagwaba shagwaba, ƙila sauran ba su da shi, nemo mai shagwaba. An fahimta? Kana na uku huɗu kana son mace mai rangwada, to wayancan ba sa maka rangwada, nemo mai rangwada. Duk da yabe a kulle maka ƙofar da za ka yi fasadi. Shi yasa kaga musulunci ya ce duk mutumin da ya aure ba abin ya je ya zina, ba abin da ya cancanta kansa sama da kisa. Saboda an buɗe maka kofofin da zaka kare kanka daga wannan. To ala ayi hal, Ibn Usaymin Allah ya masa rahama. Ya ce wallahi ina ma matasa nasiha da a wannan yanayin su gaggauta yin aure, in ji Usaimin. Ya ce saboda fitintunu da musibar da suka yawa wanda imaninka ba zai iya ɗaukansu ba. In ji wa? A da ne idan ka tsaya ka ɗauki lokaci ba ka yi aure ba, kana iya samun salama, ba za ka damu ba. Amma yanzu yadda fitina ta yi yawa, waya fitina, kana zaune a layin ku fitina baka tsira ba. In ka tashi daga majalisar ka koma gida ka je ka zauna wajen ka kare kanka, kana buɗe waya, fitinar da take ciki kuma tafi wadda ka baro. Ta a wannan mataki kuma kowane irin yanayi ka samu kanka na ɗan rufin asiri, gaggauta ka yi aure saboda ka raba kanka da wannan musibar da ake fama da ita. In ba haka ba za ka yi tsalle ɗaya ake a shiga rijiya, amma ai dubu ba a fito ba.